Yoruba Assembly suka ce za mu bar Najeriya idan aka samu juyin mulki. We are going to exit from Nigeria if there is a military coup, kamar yadda suka faɗi. Sun yi wannan meeting ɗin ne on 14 of this month, suka yi wannan meeting ɗin a Lagos, inda delegation nasu ƙasashen Yarabawa guda shida suka halarta, har da ma ƙasan Kwara da Kogi suka halarci wannan taro ɗin. Har ma wani yanki a Edo da Delta State sun halarci wannan taron a Lagos. Suka ce za su bar Najeriya idan aka samu juyin mulki. To ba rami, me ya kawo rami? Don Allah, we are going to discuss a very important and crucial issue today. Za mu yi magana mai muhimmanci, za mu kuma tura saƙo, especially mutane from arewacin Najeriya, saboda su fahimci me yake faruwa. To kafin in ci gaba in muku bayani, zan tuna muku abin da ya faru a 20 that is a 2023 election, abin da ya faru. Okay, kafin 2023, 2022, 2021, abin da ya faru lokacin da wannan ɗan kare hakkin Yarabawa, sunan shi Sunday Igboho, ya fito ya ce dole za su samu ƙasan Yarabawa, za su samu ƙasan kansu, saboda su ba za su ci gaba da mu'amala da Najeriya ba. Wanda Sowore ya yi confirming cewa shi wannan Sunday Igboho ya samu goyon baya ne daga shugaban ƙasa na yanzu Okolomo, ya samu goyon baya ne daga gare shi saboda shi yake sponsoring ɗin shi, saboda ya samu labarin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari marigayi ba zai bashi mulki ba, sai ya amfani da Sunday Igboho saboda ya kawo tashin hankali, ya tura saƙo fa har yanzu yana da ƙarfi, zai iya canja tsari ko kuma zai iya kawo masa cikas a yanayin shugabancinsa. Ya tsorata, ya tura zaɓe saboda a yi negotiating. A typical northerners ba abin da yake so kamar unity, haɗin kai. Duk wani ɗan arewacin Najeriya zaka ji yana magana haɗin kai, haɗin kai, zaman lafiya. Baya son duk lokacin da ya ga mutum ya yi maganar raba ƙasa, za ga ɗan arewacin Najeriya ya tsani wannan mutumin. Saboda ɗan arewacin Najeriya baya son rabuwan kai, yana son one Nigeria. Especially manyan mu ba sa so, da zarar sun ji raba ƙasa zaka ji hankalinsu ya tashi. So abin da yasa na tuna muku Sunday Igboho, Sunday Igboho, Buhari ya zo ya gane cewa Tinubu ne yake sponsoring nashi a lokacin, har ma in ji Sowore son yake sponsoring nashi, har ya tura special force gidan shi. Kuka tuna har ya gudu, ya fita ta bayan gida, ya gudu, ya gudu ƙasan Benin. You understand? Buhari ya tura saƙo cewa ya gano mai sponsoring nashi. Daga nan lokacin Buhari ya fara samun doubting cewa fa wannan mutumin idan ya zama shugaban ƙasar Najeriya za a samu matsala, ba zai yi adalci ba, saboda mutum ne wanda yake da aƙidan yankinsa. So wannan ba abun mamaki ba ne. Akwai jaridan ma an ce a 90, was it 1999 ne ko 1989 ko 1981, na manta. Ina da jaridan da ya ce "I don't believe in one Nigeria", ban yarda da ƙasa ɗaya, Najeriya ƙasa ɗaya ba ne, kuma har yanzu bai fito ya ƙaryata ba. So kamar yadda na gaya muku, wannan meeting ɗin da suka yi a Lagos on 14 of this month, wannan ba abun mamaki ba. Wannan sun tura saƙo ne, dunkulallen saƙo wa mutanen arewacin Najeriya. Ga abin da suka faɗi, suka ce idan aka samu juyin mulki, to su fa sun shirya barin ƙasar nan. Sannan kuma suka ce rashin tsaro da yake faruwa a Najeriya zai kawo sanadiyan raba ƙasar nan. Ku ƙara fahimta na, suka ce rashin tsaron da yake faruwa a Najeriya zai kawo sanadiyan ƙasar nan ya rabu, saboda rashin tsaro ba zai sa a yi peaceful election a Najeriya ba. Shin rashin tsaron da aka samu under Jonathan da na yanzu, wanne ne ya fi? Ina ga under Jonathan an samu rashin tsaro fiye da na yanzu. Lokacin Boko Haram suna da riƙe da local government na Borno, kusan more than 15 local government na Borno suke riƙe da shi. Sannan kuma har ma suna iya shigowa state, amma duk da haka an yi zaɓe kuma an kada Jonathan. So rashin tsaron nan bai kai ya hana zaɓe ba, kuma bai kai ya kawo juyin, bai kai ya kawo rarraba ƙasa ba. Sai dai ko in akwai wani hidden resentment, sai dai akwai wani ɓoyayyen manufa da muke tunani, ko kuma wani calculated missions, ko wani zargin da muke tunanin cewa da jimawan cewa mutanen nan idan suka samu dama suna so su raba ƙasar nan. Kamar yadda na gaya muku, Lagos is the central agenda. Lagos ne central agenda nasu, saboda an yi 17 project a Lagos. A cikin project da aka yi shi, an tambayi Professor Khalifa Damagun Damak. Professor Khalifa ya ce ya lura cewa Akwai wani ɓoyayyen manufa da wani zargin da yake wa Bola Ahmed Tinubu. Ya ce Bola Ahmed Tinubu a tunanin shi yana da ƙuduri guda biyu ne, yana da wani ɓoyayyen manufa guda biyu. Na farko shine ƙoƙarin ko ta halin yaya a raba ƙasar nan. Ƙoƙarin ko ta halin yaya a raba ƙasar nan, saboda ya ce ya fara gano haka ne lokacin da aka ba da aikin Coastal Highway from Lagos to Calabar. Ya fara gane cewa fa akwai wani ɓoyayyen manufar raba ƙasar nan. Amma daga wannan 16, 14 to 16 trillion da aka ba da project daga Lagos zuwa Calabar, ya gane cewa the work ɗin ba wai aikin ba ne, kuɗin ne ake amfani da shi wurin gina Lagos. Na farko kenan. Na biyu kuma ya ce akwai ƙuduri a zuciyar shi ko ta halin yaya ya yi winning zaɓe, ko ta by all means yana so ya yi amfani da ƙarfi da ƙarfin da yake da shi wurin winning zaɓe. Amma ya fi ganin cewa number one shine ƙudurin Okanlomo, shine ko ta halin yaya ya raba ƙasar nan, ko ta halin yaya. Kuma na fara gani now Yoruba Assembly wanda suka halatta, akwai Oduduwa People Council, akwai Oduduwa National Coalition Council, akwai Oduduwa Youth Council, akwai Oduduwa Elders Council wanda suka halatta. Kuma kamar yadda na gaya muku cewa politically mutanen Kwara State, mutanen Kogi, they are not with the North again. Politically na gaya muku cewa akwai polarizing sectionalism da aka yi, akwai ƙoƙarin raba arewacin Najeriya. Kuma musamman mutanen North Central an raba su, especially mutanen Kwara da Kogi an cire su daga arewacin Najeriya. Politically an cire su, tunaninsu duk mutumin da baya tare da kai politically, to zai iya yaƙan ka. Politically idan baya tare da kai, kamar misali a ce mutumin America yana practice ɗin democracy, mutumin Rasha yana amfani da socialism, yanda suke tunani, yanda suke reasoning, kowa nashi daban. So politically mutumin Rasha baya tare da mutumin America, mutumin America baya tare da mutanen Rasha. To haka abin da nake nufi kenan, politically mutanen Kwara da Kogi suna tare da South West ne. Shi yasa ma suka halarci taron da aka yi Yoruba Council wanda aka yi a Lagos, mutane 1,000 suka halatta. A cikin wanda suka halatta, ƙasashen Yarabawa guda shida da kuma Kogi da Kwara sun halarci wannan taro. Kuma wannan manufan taron shine za mu bar ƙasan nan idan aka samu juyin mulki, kuma rashin tsaro zai kawo ƙarshen raba ƙasan nan. Zai kawo dalilin raba ƙasan nan da suka ce. Suka ce rashin tsaro ba zai sa a yi zaɓe a ƙasan nan ba, zai kawo dalilin raba ƙasan nan, abin da suka faɗi kenan. Don haka suna kiran shugaban ƙasa ya tabbatar cewa an kawo state police wanda za su yi amfani da shi wurin kare kansu. Suka ce suna buƙatar state police. Ba state police kuke buƙata ba, kuna buƙatan dai yanda za ku yi actualizing ɗin ƙasan kanku. Idan kuka samu police, to a hankali za ku samu soja ma. Wannan shine manufan, ba wani abu bane. It is either a ba su mulki 2027 ko kuma su raba ƙasan nan. Ba ma maganan ba da mulki ba shine, maganan shine ko da mutumin nan ya samu mulki zai yi ƙoƙarin zai yi facilitating ɗin yadda za a raba Najeriya. Wannan belief da ya faɗi, wannan jarida nan da ya ce "I don't believe in one Nigeria", mark my word, ko a ɗauki birnin tarayya a kai ta Lagos ko kuma a raba ƙasar nan, wannan ɓoyayyen agenda yana nan a zuciyar wannan mutumin. Ina tabbatar muku cewa a hankali ya fara fitowa, amma kowa zai zo ya fahimci magana na nan gaba insha Allahu. Allah sa mu dace.